Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce ya tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi ɗan Sudinais. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Inda Alƙawari, wallafar Bala Anas Babillata. Da shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda Rabi ya tafi gidan su Ruma Sa'u yake tambaya, da har ya je ya samu mai gadin yake tambayarsa, yake ce masa, ina neman gidansu wata ɗalibar jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria ce mai suna Ruma Sa'u. Bayan mai gadin da ke masa gani-gani ya ji ya ambaci sunan, sai ya zambur ya tashi daga zaune ya ce, nan ne, ko kai ne Rabiu? Na ce masa ini ne. Sannan ya tashi tsaye cike da mamaki ya ce, sani da zuwa, daman ta ce da ni za ka zo, ɗan shigo daga ciki kafin na je na shaida mata. Sannan ya nufi cikin gidan da sauri yayin da na shigo cikin harabar gidan. To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Gidan ya ƙawatu a duk inda ake neman ƙayataccen gida, an yi wani rawul a tsakiyar filin gidan inda motoci za su yi kwana. Kan rawul ɗin an yi shuke-shuke masu ban sha'awar gaske, an kasa titin gida uku, ɗaya ya nufi waje, ɗaya har bakin ƙofar gidan, yayin da ɗayan ya zagaya bayan gidan. Gidan bene ne hawa ɗaya kamar dai sauran gidajen da ke layin, amma ya sha bamban da su a kyau da kuma zamananci. An yi shi ne da wani irin yaɓe mai fentin tafi da gidanka shuɗi. Ƙofar gidan ta gilas ce, irin wadda ake kira da turanci funnel glass door. An sa labule rawaya mai zane roɗi-roɗi kore. Kai, siffanta wannan gida abu ne ma mai wahala, dan duk ƙwazon mutum sai ya bar wani abun wanda bai siffanta shi ba. Mai gadin ya je ya tura ya leƙa ya yi sallama. Bayan ɗan ƙanƙanin lokaci sai wani yaro ya leƙo suka yi magana. Ban ji abin da suka ce ba saboda tazarar da ke tsakaninmu. Jim kaɗan yaron ya koma, sai gashi ya dawo sun nufo ƙofa tare da mai gadin. Yaron sun yi kama da Ruma Sa'u, yana sanye da riga ja mai dogon hannu da dogon wando na wasanni. Ya ce, an ce ka zo mu je ciki. Na ce, to, mu je. Sannan na yau mai gadin godiya muka shiga ciki. Da yaro ya tura ƙofa na biyu shi muka shiga cikin falo, sai na ji wani irin sanyin na'urar sanyaya ɗaki ya game jikina. Na yi iyakar ƙoƙarina don kada na ruɗe, na je na yi wani abun kunya a banza. Don ko irin kayan alatin da ke falon na iya ɗauke hankalin kowane mahaluki ne. Kai, gaskiya ne, duk wuya da mai jin daɗi. Wani talakan na can yana neman na awon yau. A wannan falon kuwa, fitila ɗaya daga cikin fitilun da ke reto a saman ɗakin ta ishi mutum awon wata 6. Ba batun kujerun kushin na almiski da suka gewaye bangon ɗakin gabas da yamma. Na'urar saita tauraron ɗan adam na ajiya kan bidiyo, bidiyon akan wata talabijin tafkekiya, ban ma taɓa ganin irin mai girman ta ba. Duk waɗannan kaya suna kan wani tebur ne mai ɗaukar ido. Daga gefen bango kuma sai na hangi wani ƙaton tekun gilashi, kifaye na ta yawo a ciki. Ban lura na san yaron ya shiga ya bar ni ba, sai da na ji muryar Ruma Sa'u ta ambaci sunana. Na yi farat na waiwaya, tana tsaye cike da murna. Ta sa wasu irin kaya, doguwar riga da faffaɗan wando, mai tsukakkiyar ƙafa farare. Ƙafar ta farasal, ta sa wani fyaɗe na fata ja. Ga zanen ƙunshin zamani da ta yi mai ban sha'awa. Ta nufo ni, ta ce, ta nake yi ma ba za ka zo ba. Jifa haka ƙara minti 5. Ta duba agogon da ke hannunta, har hankali na ya tashi. Na yi murmushi na ce, yanzu dan na ƙara minti 5 shine sai hankalin ki ya tashi? To dan Allah ki yi haƙuri. Ta riƙe hannuna ta ce, tun yaushe na haƙura? Tun kafin ka zo.
Zo mu je ciki, amma mu fara zuwa wajen Hajiya ku gaisa tukunna. Alhajin na ga ɗazu yana walha lokacin da na shiga. Muka shige ciki tare, duk inda ta ina bin ta dan kar na yi ɓatan kai, dan ma Allah ya kiyaye, amma kaɗan ya rage na yi karo da gilas. Cewa nake yi hanya ce, ta jana har cikin ɗakin mahaifiyarta ne sallama. A nan ne na ga mahaifiyar Ruma Sa'u fara ce, mai ɗan kaurin jiki, tana da shashawa a kuncinta. Na durƙusa cikin ladabi na gaishe ta, ta amsa min cikin fara'a. A taƙaice dai cikin ɗan ƙanƙanin lokacin zuwa na fuskanci Hajiya mace ce mai sauƙin kai. Ta umarci Ruma Sa'u da ta je ta sa a shirya min ɗan abin sanyaya rai. Jin kaɗan bayan Ruma Sa'u ta fita, sai babarta ta shiga da ni cikin wani ɗaki mai adon gaske, na zauna kan kujera. Sannan ta kunna min bidiyo, wani kaset ne na wasan kwaikwayo wanda ƙungiyar Jigon Hausa ta yi mai suna A San na Kamawa. Ta ce, bari na sanar da Alhaji cewa ka zo. Jin kaɗan da fitarta sai ga wata mace, baƙa siririya ta shigo da wani ƙaton tire, ƙunshe da wani irin tataccen lemo da haɗaɗɗen jus, ga wani irin cincin mai haɗe da ƙwai, da kuma wasu irin haɗe-haɗe da ban taɓa ganin irin su ma rayuwata ba. Bayan na ɗan ci abincin da na ci, na kora da lemo mai sanyi. Na ji na yi ƙyam, na yi wa Allah godiya, sannan daga bisani babar Ruma Sa'u ta fito tare da sanar da ni cewa in shiga daga ciki. Ta yi min jagora har zuwa falon Alhajin. Na same shi a zaune a kan kujera, Ruma Sa'u tana zaune kusa da shi, ta kalle ni tana murmushi. Alhaji ya min sannu da zuwa. Nan da nan na zube ƙasa cikin girmamawa na gaishe da Alhajin. Ya dube ni fuska a sake, ya ce matso kusa da shi sosai. Sannan ya ce, ka saki jikinka Rabi'u, nan ma ai gidan ku ne. Na ɗan matso ina murmushi, zuciyata cike da tararrabi. Ina ɗan lura da Ruma Sa'u jefi jefi tana satar kallona. Alhaji ya gyara zama sannan ya fuskance ni. Rabi'u, na ji labari daga bakin Ruma Sa'u na abubuwan da kake ciki, amma na gamsu sosai. Don haka abin da nake so da kai, ina son ka zama cikin shiri, domin ina tunanin Ruma Sa'u ta yi maka bayani. Ba mu so ta kawo wannan lokacin ba tare da tana ɗakin mijinta ba. Don haka yanzu kai ka je ka fara shirin bikinku, kar ka damu. Ni a matsayina na mahaifin Ruma Sa'u daga yau ka zama ɗana, kuma zan taimaka maka. Babban burina dama a ce kai da Ruma Sa'u kuna ƙaunar juna. Na yi ƙoƙarin ɗago da kaina na duba Alhaji na ce, ko da yake na ji daɗin wannan alkhairi sosai baba, amma ina roƙon wata alfarma guda ɗaya. Wace irin alfarma kake so? Na ce, ina son ko za ka amince a yi ɗaurin auren yanzu, in ya so a yi bikin bayan mun kammala karatunmu. Alhaji ya murmushi ya ce, babu komai, duk ɗaya ne. Na riga na san abin da kake tsoro, tuni kuma na yi wani tanadi na musamman a game da wannan abu. Sannan ya kira Ruma Sa'u ta zo ta durƙusa, ya ce, je kiki ɗauko min jaka a cikin ƙaramin kwabe ɗina, za ki ganta na ɗora littattafai a kanta. Baƙa ce. Ruma Sa'u ta fita, jim kaɗan ta dawo ɗauke da wannan jaka ta durƙusa ta miƙa masa. Ya karɓa ya buɗe ta, ya zaro wasu curin mukullai ya damƙa mata. Sannan ya sa hannu a aljihunsa ya fito da cek na kuɗi, ya sa alƙalami ya rubutu ya miƙa wa Ruma Sa'u ta bani. Maza ku je ku shirya abin da za ku shirya a game da bikin naku, na ba ku mako ɗaya. Ranar Lahadi ta sama sai ya ɗaura aure a zarce da biki. Sannan ne godiya mai tarin yawa na yi wa Alhaji sallama. Muka fita muka koma ɗakin mahaifiyar Ruma Sa'u, ita ma ne mata sallama. Muka fita tare da Ruma Sa'u, fitar muke da wuya sai Ruma Sa'u ta dube ni ta dariya. Na tambaye ta, me yake wa dariya kuma? Ta tambaye ni, ka iya mota? Na girgiza mata kai, na ce, ni ban iya ba. Menene kuma in na iya? Da ka iya da shi kenan ka hutar da ni. Amma zo mu je na kai maka ita gida. Na dube ta cikin rashin fahimta na ce, me kike nufi? Maimakon ta bani amsa sai kawai ta ci gaba da dariya. Muka je ta buɗe gareji ta shiga. Ni ko sai na tsaya a bakin ƙofa. Jin kaɗan sai na ji ta tashi mota sannan ta fito da ita, ta zo ta tsaya kusa da ni. Motar Fijo ce sabuwa tingal ko lamba babu. Ta buɗe min ƙofa daga ciki. Na shiga na zauna kusa da ita, ta mayar da ƙofa ta rufe. Sannan ta tuƙa mota muka nufi ƙofa. Mai gadi ya buɗe mana ƙofa, muka fita muka ɗauki hanya. Ina za mu je? Ta yi murmushi ta ce, gida zan kai ka mana. Na ce, don Allah ba na son wasa Ruma Sa'u. Ka san Allah ba maganar wasa ba ce. Motar ka ce baba ne ya baka, kuma yanzu ma gida zan kai maka ita. Gabana ya faɗi, na ji kamar mafarki nake yi, nan da ɗan wani lokaci zan farka na ganna ɗakina. Ga wannan kuma Alhaji ya baka. Ta miƙa min cek na karɓa na riƙe a hannuna, shi kuma na menene? Ta ce ka fara hidimar biki ko ba su ishe ka ba ne. Ina dubawa sai na ga an rattafa hannu akan cekin 50,000. Nan take na sake ruɗewa, Har na kasa magana. Ruma Sa'u tana yi min hira, amma tunani ya hana ni jin abin da take cewa. Sai da muka yi nisa da tafiya, na lura na ga ashe ba hanyar unguwarmu muke nufa ba. Na sake cewa, ina za mu je ne? Ta ce, gida zan kai ka. Ta wace hanyar? Sai ta yi murmushi yayin da ta ce, ta hanya mafi sauri. Sai ta rage tafiya daidai lokacin da muka zo kan wani layi. Sannan ta shiga wani ɓangare mai yawan gine-ginen zamani. Muka shiga, muka miƙe layin har muka kusa ƙure shi. Sannan ta tsayar da mota a ƙofar wani katafaren gida fari, mai ƙofa ƙatuwa kamar ƙofar gari. Ta buɗe ta fita, ta je ta sa makulli ta buɗe ƙofar ta dawo. Ta tashi motar ta tuƙa ta muka shiga ciki. Muka fita ta kama hannuna muka haye sama. Falon ya shiri inda duk ake neman shiryayyen falo. Kujerun kushin da na'urar sanyaya ɗaki, bidiyo, talabijin da rediyo, da sauran kayayyakin da ba a rasa ba a duk falon da ya haɗu. Muka wuce ta nuna min sauran ɓangarorin gidan, gidan kam komai ya ji. Sannan ta juyo ta matsa kusa da ni. Wannan gidanka ne Rabiu, kuma a ciki za a yi bikinmu. Ban san lokacin da na kiɗi ne ba, sai na ɗau tsawon lokaci. Sannan na dawo hankalina, na ce yanzu kina nufin wannan gidan baba ya bani shi? Sai ta yi murmushi sannan ta sumbace ni a kunci. Dan Allah ka dawo hankalinka. Menene abin mamaki? In dai baba ne kaɗan ka gani, bai ma fara yi maka komai ba tukunna. Saura da ni, bari na shigar da motar cikin gareji kafin na koya maka. In ya so ka je gida ka huta, in an jima zan zo mu soma shirye-shiryen bikinmu. Na ga ya dace mu fara tun da wuri don cimma nasarar abin. Ka san an ce, sammako maganin makara. Kaga baba bai ba mu wani wadataccen lokaci ba. Bayan mun fita muka buɗe gareji ta shigar da mota sannan ta fito ta kulle ƙofar gidan. Ta fito muka bar gidan, da muka zo bakin titi sai ta kawo makullan gaba ke ɗaya ta bani. Bayan mun tsare taksi guda biyu, ita ta shiga ɗaya ta tafi gida, ni ma na shiga ɗayar na wuce gida. Farin cikin da mahaifiyata ta yi game da wannan sauyi na Ubangiji, abin ba a cewa komai. Muka yi godiya ga Allah, butulcin da Ummi ta min ya haifar min da alkhairi. A wannan makon daga ni har Ruma Sa'u babu wanda ya huta, banda shirye-shiryen biki babu abin da muka yi ta yi. A ranar Lahadi da aka ɗaura auren mu ta zo, irin gangamin da aka yi a taron Juma'a, ban taɓa ganin kamar sa ba a rayuwata ta duniya. Abin da ya fara daga kan ‘yan uwa, abokai da abokan arziki na makaranta, wajen aiki da makamantansu, kowa ya amsa gayyata. Na caɓa ado na fita, abokai suka lulluɓe ni, na rasa wanda zan saurara da farin ciki. In na saurari waɗannan, sai waɗancan kuma su zo su janye ni. Na shiga motata, direba ya ja ni tare da wasu daga cikin abokaina, sauran mutane suka shiga motocinsu da aka tanada don zuwa ɗaurin aure. Saboda yawan jama'ar da suka halarci ɗaurin auren abin ya faskara, sai da Alhaji ya turo safa guda uku daga kamfaninsa. Motocin gidan su Ruma Sa'u kuwa a ranar ba ta samu hutu ba saboda sintirin ɗaukar jama'a. Aka cike layin gidan su Ruma Sa'u da motoci da bil'adama. Ɗaurin aure kuwa sai da aka sa bututun magana don wanda yake daga can ƙarshen layi ma ya ji abin da ake cewa. Aka yi ta ɗaukan hotuna a kyamara da ƙasar ɗin bidiyo. Bayan an gama ɗaurin aure fa sai maroƙa suka shiga sana'a. Ni dai gajiya ne da kyauta na tafi gida na bar iyayen amarya suna ta yi musu alkhairi. Bayan an yi kamun ango da kamun amarya sai aka zarce da biki. Cashiya ba ji ba gani. Na zaci bikin bai fi kwana 2 zuwa 3 ba, amma wasa-wasa sai da aka yi mako guda cira na cashewa. Abokai na faɗi suke yi, ba su taɓa ganin biki irin wannan ba rayuwarsu. Tun yana jin daɗin bikin har ya ishe ni, dan duk tsawon wannan kwanaki da aka yi ban shiga ɗakin amaryata ba. Daga ƙarshe dai biki ya ƙare, abokaina suka raka ni gidana, wato gidan da Alhaji ya bani. Ba zan manta ba ranar Juma'a da yamma muna tare da Ruma Sa'u ɗakin shakatawar mu. Muna wasan miji da mata da suka fuskanci junansu. Sai mai gadi ya sallama ya ce wai ana sallama. Na ce ka ce mai sallamar ya shigo. Mai gadi ya koma, Ruma Sa'u ta tashi ta shiga ciki, ta ba mu sarari mu gana da baƙon nawa. Ban ɗauki lokaci ba sai na ga an turo ƙofa an yi min sallama, sannan ta shigo. Na dube ta sosai, na yajiyar zuciya, duk da fuskarta ta yi duhu ainin, amma kamanninta ba su sauya ba. Na kira sunanta, Ummi, ta dube ni da ƙyar. Bayan ta gama kallon ɗakin shakatawar sama da ƙasa, ta ce, na'am Rabiu, ke ce a gidan nan? Ta ce, ni ce, me kawo ki? Ina fatan dai ba kin zo ne ki tada hankalina ba. Ta yajiyar zuciya yayin da ta sake kallon ɗakin shakatawar sama da ƙasa. Ta ce, haba Rabiu, yaya za a yi na zo har gidanka don na tayar da hankalinka? Ni abin da ya kawo ni daban. Na yi mata nuni da ta zauna akan kujera.
Ta zauna na tambaye ta, ina mai gidan? Ta yajiyar zuciya ta ce, kayya, don Allah ka daina tuna min da mai gidana. Na yaudari kaina, na kai kaina inda aka wulaƙanta ni, da yin auren namu ma ba mu yi cikakken wata guda ba. A daddafa dai mun yi mako 2 sai ya sake ni. Ashe irin mazan nan ne masu sauya mata kamar riga. Sai na tambaye ta, kina nufin ki ce kun rabu? Ta ce, abin da na gaya maka kenan, yau rabonmu da shi ya fi shekara. Ya sa na yi saki na dafe, wallahi Rabi'u, da ya sake ni sai tunanin ka ya mamaye min zuciya. Dan ko na yi imanin inda kai na aura, ba zan shiga wannan halin baƙin cikin da nake ciki ba, saboda yawan tunani da ɓacin rai, har na kasa duƙufa a karatuna. Daga ƙarshe dai aka sallame ni saboda rashin kyawun sakamako a shekarar da zan bar makarantar. Sannan sai ta sa gefen zani ta share hawayen da ke zubowa daga idanuwanta. Sai na tambaye ta, to yanzu me ya kawo ki wajena? Abu biyu ne ya kawo ni wajen ka Rabi'u. Na farko dai, wanda yake shine mafi muhimmanci, ina roƙonka dan Allah dan annabinsa, kai min afuwar laifin da ne maka a baya. Na san haƙiƙa abin da ne maka ma kaɗai ya isa ya jefa ni a cikin kowace irin masifa. Haƙiƙa na ci amanarka, amma dan Allah ba dan halina ba, ina roƙonka da ka yafe min aƙalla na ji ɗan sanyi a raina. Na yi shiru ban ce komai ba, ta ci gaba da cewa, dan Allah Rabi'u ba dan halina ba, na san abin da ne maka, in har ina da kunya bai dace na dawo gare ka ba, amma babu yadda zan yi, in ba yafe min kai ba hankalina ba sai kwanta ba. Dan kullum na tuna abin da ne maka sai na yi nadama, na yi kuka. Kaga in ka yafe min aƙalla ko ban samu komai daga gare ka ba, ai na samu kwanciyar hankali. In ko baka yafe min ba, ban san inda zan sa kaina ba. Na sunkuyar da kaina tsawon lokaci ban ce komai ba, ina tunani. Bayan ɗan jimawa sai na cire kai na dube ta na ce, gaskiya Ummi, ban taɓa zaton daidai da rana ɗaya zan yafe miki cin amanar da kika yi min ba. Amma sai na tuna cewa ko Ubangiji ma muna saba masa in daga baya muka dawo, muka nadama muka nemi gafarar sai ya gafarta mana. To ni kuwa waye ni da za a nemi afuwa daga gare ni na ce a'a. In dai burinki kenan a wajena, to babu komai, ki je na yafe miki. Sannan sai ta share hawaye ta min godiya mai tarin yawa, sannan ta ce, magana kuma ta biyu ita ce, ka gani Rabi'u an kore ni daga makaranta. Gashi ina son na koma sai dai ba halin yin hakan. Tunda karatu yanzu harka ce ta kashe kuɗi. Yanda Allah ya taimake ka, ko za ka daure ka taimaka min da ‘yan wasu kuɗi a matsayin gudunmawa don na koma na yi karatuna. Na san ka ɗauki ɗawainiyar karatuna a lokacin da kake so ka aure ni, amma yanzu tun da ban kasance matarka ba, inda hali ka yi min, in babu kuma na gode madalla da afuwar ma da ka yi min. Sai na ce mata, kamar nawa kike so? Sai ta ce, duk abin da kai niyya. Na sa hannu a cikin aljihuna na fito da cek, na rubuta mata 5,000, na miƙa mata. Na ce mata ga tawa gudunmawar, Allah ya taimaka. Kada mai sauraro ka manta, wannan littafi ya kai kimanin kusan shekara 30 da rubutawa. Don haka 5,000 a wancan lokaci ba ƙananun kuɗi ba ce ba. Ta sa hannu bibi ta karɓa tana godiya ta miƙe tsaye ta ce, Rabiu, na san kana so na, so kuwa na haƙiƙa. Shi kuwa so imani ne, in mutum ya ce yana so, babu yadda za a yi mutum ya sauya ra'ayinsa ya ce baya so daga bisani. Yanzu Rabiu, babu yadda za a yi mu daidaita maganar mu, mu manta da baya, mu yi aure a tsakaninmu, kaga mun daɗe muna son juna. Sai dai dariya na buga ƙafa ta a ƙasa har sai da ƙwalla ta zuba min. Sannan na ce, haƙiƙa Ummi na kasance a cikin sanki, so mai tsanani, wanda babu abin da na so kamar ki a rayuwata. Amma yanzu abin ya zama tarihi, dan na sauya ra'ayina. Kin tuna lokacin da kika aike min da wasiƙa kina cewa wai kowane allazi da nasa amanu? To na yarda, kowane allazi da nasa amanu, in banda allazi na ɗagau, shi kaɗai ne mai fulfuladi. Wai biki san cewa ma na yi aure ba ne? Ta ce, don Allah ka bar wannan maganar, ka san na rubuta maka wannan wasiƙa ne a wani lokaci da nake cikin wani hali wanda yanzu bana son a tuna min da shi. In dai har zaka aure ni Rabiu, ai dan kana da aure baya nufin ba za ka kuma yin wani auren ba. Shi namiji ai mijin mace huɗu ne. Na ce, a'a na yafe, mace ɗaya ma ta ishe ni. In ka ga mutum yana da aure yana neman ƙari, to ba sa zaman lafiya ne da matarsa. In tana bin sa sau da ƙafa, ba zai ma taɓa yin tunanin yi mata kishiya ba. Ummi ta kwantar da kai ta ce, ai shikenan. A duk da haka ina son kai min alheri guda ɗaya. Sai na tambaye ta na ce, wani irin alheri fa? Ta ce, ina son na ga matarka mu gaisa ko da ba za ka aure ni ba. Sai na ce mata, abin da kike so kenan? Eh, in zan samu ba. Sai na yi murmushi na ce, wannan ya fi ruwa sauƙin sha. Sai.
Sai na ɗaga muryata na kira ta, "Rumi!" Ruma Sa'u ta amsa daga cikin gida ta ce, "Na'am, ki zo kin yi baƙuwa." Jim kaɗan sai ga Ruma Sa'u. Ummi ta dubi Ruma Sa'u. Ruma Sa'u ma ta dubi Ummi cikin mamaki. Ummi ta ajiyar zuciya ta dafa haɓa ta ce, "Ruma Sa'u?" Ta kira sunanta cikin tsantsar mamaki. Ruma Sa'u ta amsa ta ce, "Na'am, Ummi, ke ce yau a gidan namu?" Ummi ta ce, "Daman ke ce matar Rabiu?" Ruma Sa'u ta ce, "Eh, ni ce. Amma Ruma Sa'u, kin ci amana ta." Sai Ruma Sa'u ta yi murmushi ta ce, "Haba Ummi, ko kusa ko alama ban ci amanar ki ba. Ke ce kika ci amanar kanki da kanki, kuma na san kin san na sani." To ba sauraro, wannan shi ya kama ƙarshen wannan littafi mai suna Inda Alƙawari da wannan fasihin marubuci wato Bala Anas Babinlata. To da fatan an nishaɗantu kuma an ji daɗin yadda wannan saƙon littafi ya zo, ba don komai ba sai dan littafi ne wanda yake cike da abubuwa masu ban al'ajabi masu nuna izina ga duk wanda ya ci amanar wani. Lallai haƙiƙa cikin wannan littafi mun ga yadda Ummi ta ci amanar Rabi'u bayan irin wahalhalun da ya a kanta na tsaya mata tun daga firamare, sakandare har zuwa jami'a. Baya ga wannan, a dalilin Ummi, Rabi ya fara shiga police station na 'yan sanda inda ya kwashe mako guda bayan da ya siyar da kayan abokinsa domin lafiyar Ummi, wanda aka shi sanadiyar siyar da gidansu don a biya abokin nasa wannan kuɗi. Kuma wannan shi ne sanadiyar da ya sa babansa ya kamu da wannan cuta ta hawan jini, wanda daga ƙarshe ta zama ita ce ajalinsa. Amma duk da haka Ummi wani ya zo ya hure mata kunne mai kuɗi, ya janye ta, ya aure ta, wanda a cewar ta ma a daddafa ko wata ɗaya ba su yi ba, ya sake ta. Shi kuma Rabi duk da cewa ya shiga tashin hankali, amma da ya haƙuri sai Allah ya sauya masa da mafi alkhairi. To wannan dai yana nufin cewa dukkan inda muka tsinci rayuwarmu, mu zama masu riƙon amana, mu zama masu gaskiya, kar mu zama mayaudara, domin ku duk abin da ka shuka shi zaka girba. To, Ubangiji Allah ya sa dukkan abubuwan alkhairi da muka ji a wannan littafi, Allah ya ba mu ikon yin amfani da shi, wanda muka ji kuma maras kyau, Allah ya ba mu ikon kauce masa. A madadin wanda ya sa da ku Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukkan mu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakub, ni Murtala Abdullahi Muhammad Ɗansu da nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.